Ɗari. Akwai manufar da ya sa ne bayanin ɗan adam ɗin ba kan wannan sifar. Idza masahu sharru, maimakon ya ce jazi'un, ya ce jazu'a, awan fa'u, awan fa'u. Wa idza masahu alkhairu, kaga shi ma sai aka ce manu'u, manu'a. To shi yasa da ku aka zo duniya, da yake Allah shine asdaqul qa'ilina, ba sai ka ji abu ya tabbata ba. Malam, da zarar bala'i ya samu dan adam, yanzu ka duba har intanet zai dinga rubutawa, jiya an ɗauke min keke, ko an ɗauke min mashin, ko gida na yi gobara, ya ɗau hoton gobaran ma ita yaɗawa a duniya, wai ga masifar da ta same shi. Da Allah, yaushe ka taɓa ganin mutum ya rubuta ribar da ya samu a daidai kwari ya dawo, ce jama'a taya ni murna, yau na samu ribar 1000 mai tan? Ka fito da tela ta banki, ka ɗau hotonta, ka watsa duniya. An taɓa samun haka? To ni dai ban taɓa gani ba. Eh, amma yanzu kana scrolling ɗin waya, sai ka ga kafa an yi haka, an ɗaure ta da bandeji, ya ɗau hoto ya tura a duniya, ga halin fa da nake ciki yanzu, kafa ta ce ta karye yau, a kawo mun ɗauki, domin masahu sharru. To tunda idan masahu sharru, to jazu'i ne shi. Wa idza masahu alkhairu, in kuma alkhairi ne ya same shi, manu'u ne. Billahi lazi ma ta sama ba ta samu labari ko ba haka ba? Haka ne. To amma ka ji Ubangiji mala sai ce illal musalli. Amma ba kowa ne akan wannan siffar ba ta kowa ba ce. Wannan galibi ma malaman tafsiri sai ka ji sun ce innal insana, sai ka ji sun ce jinsin mutum kafiri. To shine aike da wannan, shine wanda ba ta'alimul islam a tare da shi. To shine galibi sai a ce kafirai su suka siffanta da wannan. Shi ko musulmi, a shi Allah ya ce illal musalli, sai dai masu sallah. To mu yanzu kaga musulmai ne. Yanzu dan uwanmu a ya samu wata martaba, mun zo nan duka dan mu taya shi murna, ya hau kan matsayi babba, matsayin dama ita rayuwa duk gwargwadon yadda kake hidima a cikinta, gwargwadon matsayin ka kenan ko Allah. Shi sa ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala hatta a wannan matsayin na aure Allah ya magana kai fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, sai ce me aka ga masana yake ko a tunda wanda ya kage mu ya fara faɗa biyu, to ba wani mai ilimin da wai bayewarsa a duniya ta isa ta zo ya ce wai ɗaya ce gaba. A biyun nan ita ce gaba, ita Allah ya faɗa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. To za dai mu zo kan wannan magana. To yanzu ɗan uwanmu shine zai aure, shi zai aure, zai tashi daga zama ba aure shiga aure. To shi yin auren nan muhimmi ne, umarni ne na Allah, umarni ne na Allah. Shi ne ya ce ɗan adam ba na halicce shi don ya rayu shi kaɗai ba ne. An halicci ɗan adam da gani kai ka san ba don kai kaɗai aka yi ka ba, akwai maslahar rayuwarka. Kuma wannan ɓangare ne na gariza, ba wai ɓangare ne na wai tsananin imanin ka. A dabbobi ma auren suke yi, kai ba ma dabbobi ba, Allah ya ce kawai komai ma waƙa na kana kuma azwaja, bibbi muka yi.
Kishiyoyin juna. Khalaqnakum azwajan, bibiyu muka yi. Ko dabba ce biyu, kai ba dabba ba, bishiya ma biyu. Akwai namiji bai mace. Yanzu in kana tambayar masu itace, bishiyar kuka ai macen kenan ko? Namijin kuma fa akwai sunansa shi ma, eh, kukuki sunansa. To shi ne bishiya ce, amma namijin kuka ne, ke ba mace ba ne. To kuma sai ka ce yaya? Sai Allah ya ce wa arsalnar riyaha lawaqiha, ai muna aiko da iskoki masu haɗawa aure tsakanin wannan itace da wannan itace, masu kaza masu kaza. To aure babban abu ne ma. Allah ne umarni ya ce ku mutane waɗanda suke a tsaye da ƙafafuwansu, suna da dukiya, suna da hali, ya umarni ya ce fanki kuma ɗaba lakum minan nisa'i masna. Ko nawa ya ce? Biyu fara faɗa, sai mai kuma wasu lasa, sai wa ku kenan ba waru ba, sai nawa? Hudu. Wannan umarni ne fa ba daga littafin wani malami ba, wannan daga kitabun lahi, daga littafin Allah aka yi umarni, aka ce a yi aure, a auri mata, mata guda biyu za a fara aure da Allah, ko kuma ka auri uku, ko kuma ka auri huɗu. Wannan Allah ne umarni da haka. Amma sai ya ce wa in khiftum Allah ta'dilu, to kaji idan kuna tsoro ba za ku yi adalci ba, an kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, fa wahidatan, to ku auri ɗaya man, to auri ɗaya. To kaga a nan a wannan ku Allah ya ba da damar san ma in ba za ka samu damar ɗayan ba ma ka hakura da auren. A kaga bai faɗa ba, faɗa ba, saboda waɗanda ba su da komai ɗin ma Allah cewa wa ankihul ayama minkum, ko can fankihu ne fi'ilin naka wanda zai tafi kawai zuwa mutane, zai ta'adda zuwa mafulinsa. Amma nan sai ce wa ankihu al'ayama minkum, yanzu ba ku za ku yi auren ba, ku ɗauko ayama waɗanda ba su da aure daga cikinku, ku yi musu aure, in ji Allah. Wa ankihul ayama minkum, al'ayyumu wanda bai da aure ke sunan sama ba shi da daɗi ko al'ayyumu jam'insa shine ayama. Kai da kajin ayama ka san ai ba daɗi ko? Su ne wanda ba su da aure. Isa ka samu kai aure, ka samu kai aure. Saboda haka sai Ubangiji ya ce waɗanda suke ayama wanda ba su da aure, to ku yi musu aure, ji Allah. To kai karewa ma saboda muhimmancin aure, ba iya 'ya'yanku da waɗanda suke tare da ku kawai ba, sai ce wasalihina min ibadikum wa mi wa imayukum, da nagartattu daga cikin bayinku da kuma mata, bayinku mata ku yangi su ma ku yi musu aure, in ji Allah. To sai a ce to yanzu wahala za sai mutum yaro ya zo ya ce zai aure, ya ce wallahi baka isa ba. Me yasa? Yanzu me kake yi? Kuma fa ba yana yin wani abu fa kawai dai ba a ga abin da ake buƙata ya samu din ba. A'a mala, a koma gurin Allah. Sai Allah ya ce in yakunu fuqara, ko ba Allah ne faɗa ba? Allah ne ce idan talakawa ne, idan talakawa ne, yughnihimullahu min fadli. Allah ya ce zan wadata su, zan wadata su.
Magabatan mu haka suka dinga yi. Wallahi magabatan mu haka suka dinga yi. Suna duban irin zantukan Ubangiji irin waɗannan. Lokacin da wani ɗan uwa ya ce mahaifinsa ya zo ya ce zai masa aure, ce to baba yanzu gashi ba ni da sana'a ba. Ya ce Allah ne ce a yanda kai matalauci ne zai wadata ba komai ka zan maka auren. Shikenan sai yi masa auren. Aka fara shi uban shi yake ba shi abinci. Malam da yake da kyakkyawan niyya aka yi, sai da aka dawo yaron nan, shi yaron nan yanzu yana ɗaukan nauyin fiye da mutum 50 aljihunsa, kuma Allah ya wadata shi kuma saboda umarnin Allah ne. Malam shi fa in kaga Allah ya faɗa wa kaga bai yiwu ba, ba daga magana Allah bace, kai ne wanda kake fuskantar magana Allah abin ya koma baya a gurinka. Ƙwarai, in yakunu fuqara'a yughnihim Allah. Wannan Allah ne ya faɗi wannan. Idan talakawa Allah zai wadata su. To kaga anan makaginmu yayi magana aure muhimmin abu. Aure dan da ma gaba ɗaya maslahar rayuwa bai ajiye ta bai ta kan auren nan, sai ta kan auren nan. Saboda haka kuma a aure ne ake samun jinsin ɗan adam. Ƙwarai, aure shi yake sa a samu jinsin ɗan adam ya tabbata. To muna roƙon Allah ya sanya albarka a auren wannan ɗan uwa namu. Allah kuma yadda ya alkawarin zai wadata waɗanda ba su wanda suka yi aure, to muna roƙon shi ma Allah ya wadata shi. Barka annabi alaihi salatu wassalam. To saboda haka shi aure akwai sharuɗa da dokoki, yana daga ilimin da wato zurfin ilimin da yake cikinsa Allah kaɗai ne sai aure ba, inda kaji Allah ya faɗa, ya faɗi yadda za a yi shi, ya ce kuma su matan nan idan an auro su, kaga ai wani aiki ne muhimmi yake faruwa, domin ɗauko yarinya za ka yi fa daga hannun iyayenta. Manzo Allah ya gaya mana haka. Manzo Allah ya ranar hajjin ban kwana shugaba ya magana, ya ce matan nan ku ji tsoron Allah a kansu, kun ɗauko su daga gidajen iyayensu, kun rabo su da ‘'yan uwansu, kun rabo su da mata iyayensu mata, kun raba su da iyayensu maza, kun ɗauko su kun sa su a cikin gida kun kulle su. Manzo Allah ya ce ku ji tsoron Allah kan lamarin, ku ji tsoron Allah, kar ku wulakanta su, ku mutunta su, ku kyautata musu. Manzo Allah ne wannan maganar. Yanzu babban abin da zan ja hankalinmu kenan a kansa. Da yawa za ka ga wasu suna fama da wahalhalu manya-manya a rayuwarsu, amma a hakika wallahi matsalar ba ta da yawa. Komawa za su yi gida kurin su je su dinga kyautata wa matan nan nasu, wallahi sai wannan talaucin ya tafi, sai matsalolin nan sun tafi. Ƙwarai, sai wannan matsalolin sun tafi. Allah ne ya umarni bayan kayi auren sai ce kuma ga magana da nake son gaya ma, wa ashiruhunna ma'ruf. Ya kamata wannan aya kowa ya rubuta ta a gidansa. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Mu'ashara da ma'ruf, Allah ya gama warware matsalar a gidan aure gaba ɗaya. Gaba ɗaya matsalar gidan aure, faɗin Allah da ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Daga nan an gama da duk wani magana wai a kirawo ubanta ya zo a yi maganganu. A ka dinga tunawa da wannan kawai. Allah ne ce ashiruhunna bil ma'ruf.
Kuma idan aka zo ɗaura auren ma, yadda muka ga dai kakanninmu da iyayenmu suna yi, sai a zo an bayan an yi siga, ko ya ce liman yi huɗu ba ka ɗaura auren nan, ko eh liman ya zo yana yi, yana yi, yana yi, diya fafaɗa yana cewa a shahidtum, kun shaida? Ya ce shahidina, mun shaida. Ce zawwajtuhu iyaha ala fara'idillahi wa sunnati rasulihi. Amma sai a tuna maka cewa shartuhu imsakun bi ma'ruf. Bismillah. Sharadin aure shine a riƙe matan nan da kyakkyawa, da kyakkyawa. Daga cikin rijalu malam, daga cikin malumanmu akwai wani daga cikinsu. Ran nan sai aka zo aka ce za a mai da auren malam da matarsa. To duk gurin nan gaba ɗaya kowa sai hankalin sai tashi. Dama ba matarsa ba ce, aka ce ai shekarar sojan 10 ba sa tare, amma ba mahalukin da iya gane cewa ba matarsa ba ce, saboda kyautatawar da ake mata, babu wani abu da aka rage mata bayan ma'an rabu da ita saboda 'ya'yanta da suke tare da shi. A'a, an ware yadda kowace aka bata gida, ita ma haka aka bata gida. Abinda aka siyo na kayan masarufi sai a ɗiba ita ma a kai mata. Allah ne faɗa. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce khairukum khairukum li ahli, wanda duk yafi kowa daraja a gurin Allah, a gurin ku, a gurin Allah, manzo Allah ya ce wanda yafi kowa kyautata wa iyalansa. Dan uwa mu ji wannan magana. Dan kuma ya nuna maka magana sai annabi ya ce wa ana khairukum li ahli. Amma duk duniya na fi kowa iya riƙe aure, na fi kowa alkhairi akan iyalina. Manzo Allah shine alqudwatul uzma, abin koyi mai girma a wajen abin da ya shafi mu'amala da iyali. Amma yanzu akwai takaici, akwai tashin hankali malam. Wallahu ko jiya ina zaune, wato na ga wato akwai wata ɗalibata sanda tana karatun Qur'ani a hannuna, tana cikin hayyacin ta malam, tana da kyakkyawar surarta. Amma wallahi malam tunda ta yi aure, to wanda ta aura ɗin dama shi isa manzan Allah ya magana, idza ja'akum man tardawna dinahu, sai ce me kuma wa khuluquhu. Kaji jami'u abin da ya faɗa, wa khuluquhu, ɗabi'oyinsa. Wani a haka ba shi da ɗabi'a mai kyau. To duk mata da ta auri wanda ba shi da ɗabi'a mai kyau ta halaka, wanda ma ta mutu. Wata ta gaya min ta ce malam ka san dai gidana ko? Na ce eh. Ta ce wannan gidan ai zai kai miliyan 500 gidan. Ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na gwammace in zauna a Kurmawa da gidan kurkuku da wannan gidan, saboda bala'in mai gidan. Yace ba yadda zan yi, tana faɗa hawa yana zubowa ta idan. A ta ce amma a haka gani ake kama a cikin aljannar duniya nake. Ba kyau. Yana daga cikin abin da ake saba wa shugaba da shi shine mutum ya keta alfarmar wanda suke aure, wulaƙanta ta. Bayan da ka je ƙofar gidansu kana ce a yi ma sallama da ita, ta fito ka bata wannan, ka bata wannan, ka ribace zuciyarta, ka ɗauke ta ka kai ta gidansu, ka kai ta gidanka. Daga nan ka mallake ta, shikenan. Wannan mutum bai san sirrin shugaba ba, ba zai samu san manzo Allah ba. Wallahi ya halaka. Duk wanda yake wulaƙanta mace, wallahi tallahi ba zai cika da imani. Mutane suna ganin wannan abun kamar wasa, Da yawa akwai mutanen da waba'i yake afka musu, a rasa wai me ya faru. Ko wannan yarinya ce da yake wulaƙanta ta, yake keta alfarmarta. Wannan ba kyau, alama ce a zuciyar mutum ko ɗugun sirri ɗaya na annabi ba. Shugabanmu ba haka yake yi ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, zauna tare da su da alkhairi. Yanzu ai ba an faɗa ba, sadda wani abu ya faru a cikin ahalin gidan shugaba, ba sai alkawari don ya ja musu kunne idaidaita musu zama. Aka ga sai ce zai kwana wata ɗaya bai shigo gidan ba. Ana tafa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, aka je kwana 29 sai ya shiga. Kaga ɗaya daga cikin matan sai ta ce ai sauran kwana ɗaya tunda wata ɗaya ka ci, sai ka koma ka cika. Wai ma'ana duk waɗannan kwanakin ma ba wani ba su ji ma abun ba ma. Wai ba ko ka ji aikin mace ko? Isa wannan aure da kake gani wallahi sirrika ne manya-manya a cikinsa, sirrika ne manya-manya. Ba wai abu ne kawai da ya ta'allaka da wai kawai gariza ka kawai ta jinsiya ba. A'a malam, wani abu ne wanda zai ƙara kawwanar da kai da ƙara samun sirri zuwa ga Allah. To a lokacin nan mai shugaban ya faɗa, kaga manzo Allah ba sai kuma ya fara gaya wa duniya ilimin sama ba. Eh, ai sai fara mata bayani, ai da kika ce saura kwana ɗaya ba haka ba ne, wata ɗayan cif na yi, duk watan duniya kwana 29 yake yi. In ya kwan 29 shike sai wani sabon wata kuma ran 30 sai a ce ɗaya ga wata. In kika ga ba a gan shi ba, to yanzu mallam ka auna ka ga in mu ne matar ta ce saura kwana ɗaya, kai kana da ikon da za ka iya magana ma saboda haushin da zai shaƙe ma wuya, ba a gurin za ka karya ta ba ma sai raina ni ta yi, ba ma za ka yi magana ba, ita ba ta soma ba ma malam. Da saboda haka aure muhimmin al'amari, muhimmin al'amari, kuma yana daga abubuwa da Allah yake daga darajar ɗan adam da ita. Domin kaga yanzu baka yi aure ba, akwai abubuwan da maslaha kanka ne ma duk baka damu ba, amma ran da kai aure, ran nan kashe gari farko za a ce da kai a siyo a shana, ya gari kamar da sauƙi, ashe akwai gaba, sai a tafi kayan miya, sai a tafi siyo gas ɗin abinci, sai a tafi cefane. Da can baka saba da masu kayan miyan nan ba, ba ruwanka da su. Ran ne kaga duk kun saba kuma sun zama abokan. Ana nan sai ku dawo ko biyu, dama ko biyu ne, sai ku dawo ko uku, sai a dawo huɗu, sai a dawo biyar, sai gida ya cika. Shikenan. To abu ɗaya za ka yi, ka sanya sha'anin shugaba ya zama maka jagora a cikin zamantakewa ka tare da iyalan. Ka sa manzo Allah ya zame maka alqa'idul a'zam, jagora mafi girma a cikin yadda za ka tafiyar da rayuwarka da ta iyalan. Ka nuna musu Allah, ka nuna mata Allah. Yanzu ka ga yanayin lokaci ya sa al'amura da yawa sun shigo harka aure. To amma dai ala ayi halin koma dai me za a yi, a dubi sha'anin gaskiya, a dubi gaskiya. Yanzu kaga ana rashin yin auren nan, to a dinga maslaha mana ko a maslaha.
Tunda annabi ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, da ɗabi'o'insa, fa zawwiju, ku ba shi aure, ku aure shi. Yace in ba haka ba za a samu fitina a doron ƙasa, za a samu fitina. Waɗansu da yawa suna yin haka. Saboda haka ɗan uwa, Allah ya kawo shi zuwa wannan daraja ta yin aure, to Allah ya riƙa masa. Waɗanda kuma ba su samu ikon yin aure ba, ba su da hali, to Allah ya ba su halin su yi, Allah ya buɗa musu kwakwalwarsu, Allah ya kai su zuwa kan harkokin da za su samu tudun dafawa su yi aure. Saboda kamar yadda aka faɗa, saboda mahimmancin aure, akwai ranar da aka yi annoba a zamanin sahabban annabi. Mu'azu bin Jabal as-sahabiyul jalil, sahabin annabi, malam, a rana ɗaya matansa guda uku suka rasu. Shi ma larura ta same shi, ya ce da sahabbai yan uwansa, da Allah ku mun aure dan kada in je in da Allah ban da aure. Rashin aure fitina ne, rashin aure ba kyau, a yi aure. Sannan kuma idan ka tashi za ka yi auren, ka bi shiryar manzo Allah, ka bi shiryar annabi. Idan ka yi auren kuma, ka dai ƙara tsayawa akan shiryar annabi. Abubuwa guda biyu muhimmai a ilimi, ulumun suna da yawa. Yanzu kaga ilimin sharika muhimmi ne, babban ilimi ne, ko? To za ka auri mace, a je a duba, to a lissafa maka, wai shin auren nan ya yake, ko ya auren nan yake, a duba. To wannan ilimi ne. To amma annabinmu aka ga fitakin da Allah ya masa, ko ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai jin kan mu'minai ne. To kaga ai ba ai shi bai magana lamba ba, ko? To shi kenan sai ka ba abin da yake ƙwarai. Ranar da aka kawo maka mace matarka, kamar ranar Asabar aiki kai amarya ko Juma'a, don ka shiga ɗakinta sai ka sa ku sallah raka'a biyu, ko kai sallah raka'a biyu, sai ka ce ta cire ɗan kwalin kan, ko ma bata cire ba, ya ka dafa mata kai da hannunka na dama, sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha, Allah ina roƙonka alherin yarinyar nan, wa khaira ma jabaltaha alai, da alkhairin da ita ma bata san wannan alherin ba, a can halararka ne da ka halicce ta, idan an haɗu da ita za a yi alheri, za a samu dukiya, za a samu lafiya, za a samu karuwar arziki. To ina roƙonka ka bani wannan arziki. Kuma da izinin manzo Allah za ka yi dama, da izinin shugaba. Wa a'udhu bika min sharriha, kuma Ubangiji ina neman tsari daga sharrin yarinyar nan. Kaji ko? Ce wa sharra ma jabaltaha alai, da kuma sharrin da ita ma bata san tana da wannan sharrin ba, na idan an haɗu da ita sai talaucewa, sai lalacewa, sai mota ta buga ka da ƙasa, sai a ce wai talaucin ma har sai an sayar da tsintsiya an sai wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan kai wannan addu'ar, wallahi tallahi duk ba za ka ga wannan bala'i. Ya ce wa a'udhu bika min sharriha, sharri ma jabaltaha alai, ina neman tsarin ka daga sharrin ita yarinyar nan. Idan mai taurin kai ce baka sani ba ka auro ta, To in kai wannan addu'ar za ta daina taurin kan. Idan mai tsiwa ce, mara kunya ce, ka san wani halayen duk ba za su fito ba. Sai kun fara haɗuwa tukunna kwana 7, wannan siffar ta cewa in ka mallaki abu ka manta da shi, ba shi kake buƙata ba, wannan halin ya zo ya rufe ka. Ita ma tana jin ma dan me yasa ma ta tsaya ta bata lokacin ta ma akan wannan, kai ma kana jin wace ce ma na zan yi masu kin ta samu wata. To a nan lokacin magana aure take. To a tunkan wannan ranar sai ka roƙi Allah, wa uzu bika min sharriha, min sharriha. Wani malam dan abokina lokacin auren na yarinyar nan, yadda ka san waliya haka yarinyar nan take. Malam da aka kwana biyu sai ya samu matsala a ma'aikatarsu, sai aka kore su. Ai ba a yi sati biyu ba da ya ɗauko min wani rikodin ɗan magana da take gaya mar. Billahi lazin an ce za ta gaya masa wannan magana ba zan yadda ba. Amma yanzu saboda wai ba shi da kuɗi, ta yi ashar ya fi 70 a cikin ta ɗura ma ashar ya fi sau 70 a cikin wannan rikodin ɗin da yi. Ta tsine masa, ta ce azzalimi algungumi, duk kawai saboda ban da kuɗi yanzu. To yanzu wannan siffar ina zai hango ta in tana waje? Aka ga bai san da wannan ba. To ran da ta shigo ce ne wa a'udhu bika min sharriha. Ko kai ma inda hali kai ma ka tuba hular ta ita ma ta yi maka. To ce Allah ina roƙonka alherin wannan mijin nawa da alherin da ka halicce shi a kanta, sannan ina neman tsari da sharrinsa. Malam yanzu ma ya karasa wanne ne ya fi shan wahala ne yanzu? Mazan ne suka fi gamuwa da mata marasa kunya, ko matan ne suka fi gamuwa da maza marasa imani? Yanzu abin kamar kankan kan ake nan. Saboda me? Saboda abin ma ba a dora shi a turba ta gaskiya ba. Manzo Allah ya ce tunkahul mar'atu, ana auren mace li arba'in dan dalilai guda huɗu. Limaliha, ana auren mace don kudinta, don dukiyarta, to wali hasabiha, ana auren mace kuma dan saboda dangananta. Yar suwa na ce, yar sarakuna ce, ko yar wani hamshakin mai kuɗi ce, ko kaza kaza. Yace sannan ana aurenta lidiniha, saboda addinin. Amma farko li jamaliha ne, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Ana auren mace saboda bala'in kyanta, kyau. Kasan adam abin da ma ya fi zama da wasu kafa kenan, ko kyanta kurun sai tofa magana ta kare. Bayan da ya aure yarinyar nan ba wata magana. To sai shugabanmu ya ce fa alaika bi zati dini, zan gaya ma gaskiya, zaɓi mai addini, zaɓi mai addini. Wannan fa mai addinin da annabi ya faɗa ba fa mai yawan sallah ba fa yake ne, ba fa mai yawan sa hijabi ba fa, ba fa mai yawan ta yi sauka ba, duk ba shi ba ne, ba shi ne zati dini ba. Zati dini suna nan wallahi, wacce in ka aure ta malam ka san ka rabu da wahalar duniya ma. Sai ce zati dini. To zati dini ita annabi ya ce fa alayka bi zati dini, ka auri mai addinin. Amma ka auri mai kyau kurin, to farkon shawarar da zan baka, don mujarradin kyanta ne, kana kallon irin halayenta kai saboda kyanta ya ɗauke ka, kace kai ta dole ta zaka aura. To abin da za a yi da an ɗaura auren, to ka tafi Aminu Kano a buɗe maka fayil, a siyo injin BP ɗin nan da za a ɗaura na hannu, don jininka 300 zai dinga zuwa 400 saboda bala'in da za ta sa maka a zuciyar. Sa a samu za ta dinin ji shugaba, a samu ma'abociyar addini, yar mutunci. Ma'anarta shine idan ka kalle ta za ta faranta ma zuciya, idan baka nan za ta mutunta ka, sannan kuma idan ka ce ta yi za ta yi, an ka ce ta bari za ta bari. Malai ita ce za ta ji, ita ce za ta ji. Amma magana ta iya kira'a wata muguwa ce, komai kira'a wallahi muguwa ce. In ka aure ta bala'i za ka sha kur. Haka wani malama ce ma ta ma buɗe makaranta a gidan, in ya ji tana bayanin yadda ya kamata abu mazaje da halaye masu kyau, don can komo ɗaki ce don girman Allah ne ya ka kike mu ce can ai makaranta ce, nan kuma ba makaranta. Kaji saboda rashin mutuncin yarinyar. Ka gani, da saboda haka sai a samu za ta sai a aure ta. Dan an aure ta sai abu na biyu wanda shi ma yanzu yana nan ya shigo mana. Abun kuwa shine yanzu mafi yawancin mu tsoron haihuwa muke yi. Ko? Tun ana family planning ɗin nan ana hango shi daga nesa, yanzu a hankali ya shigo ya mamaye samari duka. Ƙarƙashin ƙasa wallahi zuciya ba ta san a haihu saboda aƙidar kafirai. Wai kuma wai sai ka ji ma wai abin takaici, yan uwa malamai suka sai su dinga ƙara musu wai ƙarfin gwiwa. Wai ce ka dinga lissafa abin da kake samu, sannan kuma ka auna 'ya'yan da za ka haifa. Wannan ni ban yarda da wannan karatun ba wallahi. Gaskiya. Me kai ka iya lissafa wa kanka wani abu? Rayuwarka ba hannun Allah take ba. Al'ahizu bin nawasi, mai riko da makwarkwaɗar kai, ka san ma inda arzikin ka yake. Wannan wani irin lissafi ne na rashin kan gado. Wai a ce wai ka lissafa wai samun, kamar ya ka lissafa samun ka, kai kake ba wa kanka, ba kake ba wa kanka ba. Shi sa masu yan kasuwa sun fi imani yayi, sun fi masu aikin gwamnati imani. Saboda shi wannan fita kurin zai yi, ya tafi bai san ma da suwa zai mu'amala ba yau. Shi ko wannan an riga an hallakar da shi, shi bukatarsa kwana 30 ta wuce kawai. Shi dai kurin ai kwana 30 a je a liƙa masu ya ga alat kurin shi kenan. Daga nan ya kuma sa zero a zuciyarsa sai bayan kwana 30 kuma. Haba malam, ni ban ga ma'anar wannan abin nan ɗin wallahi. Shi ko ɗan kasuwa ba ruwansa, sai fita in ya je ma bai samu ba ya san Allah zai yi ba. Shi ke. To saboda haka yanzu ana tsoron haihuwa, bai kamata ka ji tsoron haihuwa ba, tunda kai musulmi ne kuma mai bin manzan Allah ne. Kuma manzan Allah ya ce tanakahu tanafas, ko ku yi aure, in kuka yi auren su kuma so nake ku haihu, ku haihu. Idan kuka haihu arziki ya samu, nan da wama nan bayyana jinsin dan adam yake. To yanzu da sisa Yahudawa ta shige mu wallahi sosai, kuma babban tashin hankalin da ake gamuwa da shi yana nan yana ƙara ƙarfi, sai an wayi gari da ba za a iya da wannan bala'i. Yanzu akwai ɗan uwa da yake gaya mu, kullum sai ya bawa, sai ya yi tiritin ɗin ya duba mata kamar 300, dukkan sace da su, saboda waccan da sisa Yahudawa kada a haihu, sai a je a huda nan ɗinki a sa miki wata roba. Wannan kwana 30 ɗin da jini Allah yake tara shi a mahaifarki, in an kwana 30 a wanko duk abin da yake ciki, shine wannan gurin da Allah ke cewa sun maja'alnahu fi qararin makin. To qararin makin din Allah yana wanke shi, Wannan jinin ya shiga wajen ya ƙara lafiya kyau. In kwana 30 ta yi, jinin nan ya zube gaba ɗaya. Shi kenan sai Yahudawa suka ce a'a, a dinga toshe jinin nan kar ya zo. To yanzu ya ce da ni abin da yake akwai yanzu kamar janareto ne da aka kunna shi, sai ka ce wai kada hayaki ya fito, a samo tishu mai ƙarfi a danna a cikin wannan salansa a toshe shi, me zai faru? To ko ka haƙura da wannan ƙara a haka a ci gaba da zama lafiya, ko ka toshe nan gurin wuta ta mutu. To abin da yake faruwa ke, duk wacce take zuwa ake sa mata wannan robar a jikinta ko take shan ƙwaya, don dai matar ka ce, dan Allah kafin ku fara zariyar asibiti a je a yanke mata nonon ma gaba ɗaya, saboda wannan jinin yana nan yadda Allah ya halicce shi zai dinga yawo. To hanyar da yake so ya fita an toshe ta, to fa sai fara neman hanya, sai fara neman hanya, sai ya je ƙasan nonon mata sai ya kwanta, sai ya kwanta ita, sai 'ya'yan ƙwayoyin cuta sai su shiga, sai kansa, sai a yi ta wahala a je asibiti a yanke nonon, amma duk da haka sai ta mutu. Wannan shine abin da yake faruwa. Da aka karkacewa kana tsoron haihuwa. Allah ne ya faɗa, na hannun narzuquhum. Ni
Idan mutum yana tarjuma da matarsa akan ciki, kamar ba naka.
Eh mana, wannan akwai lalacewa da ta kai wannan, kuma wanda a wani an jima an kiran sallah ya ce hayya ala sallah, kuma ka fito sallah, wai da gaske kuma bauta wa Allah kake yi? Ka ga mutum wai saboda matarsa ta ɗau ciki yana wulaƙanta ta, eh, sai ka ce ba nasa ba ne cikin, wai saboda shi yanzu abin da yake so ya'ya biyu yake so ta haifa kurum ko ya'ya uku sun yi za, wai rayuwa an tafi gayu.
Ko malam, akwai wani abu da suke ana yaudarar mutane cewa wai suna ƴaƴan suna lalacewa, wai ai ya za ka haife su da yawa, ga su nan suna ta lalacewa.
Wai ba za ka iya tarbiyyar su ba.
Eh, ba za ka
To dama kai kake shiryarwa, kai ma majanuni ne, Allah yake shiryar da kai, ko ba haka ba? Kullum da wannan kalmar da shi zai je ke faɗa da shi ake ka haifi taron yuyuyu, wai ba za ka, wai ba za ka, wai an haife su da yawa lalacewa suke yi. A wannan ƙarya ne, ba haka ba ne. Wannan mummunan fahimta ce, tallafa wa Yahudawa ne mala. Na faɗa wa ‘yan uwa, mun haɗu da wani bawan Allah a Maka, ina zaune yake sa da ni, mala dattijo ne sosai, yake kaga albarka haihuwa ce ta kawo ni nan. Yake ‘ya'yana guda 30 ba mu da ko sisin kwabo, duk 30 ɗin gaba ɗaya. Yake ran da na haifu na 30 ɗin da ya taso, yake to wannan ɗan na 30 ɗin nan shi ne uwanmu, shi ne ubanmu. Yace wallahi nan makan ce ke kawo ni, kuma duk yan uwansa ya kawo su.
Ka gani.
In na 30 ɗin nan bai zo ba, abin da za a yi.
Da an toshe shi.
Da kaji ba mala, ai mutane ba san Allah ba mala. A kawai ka jawo kanka, ka jawo kanka, ka ce wai shi sa ai talauci ya kyala mutane kuma, saboda wai kai yanzu ga baki ɗin komai a cikin dabarar ka abin zai zo. Wallahi ka halaka. A miƙa lamari gaba ɗayansa ga Allah. Eh, Allah ya ce la taqtulu auladakum min imlaq ko khashyatal imlaq, kar ku kashe su dan tsoron talauci. Allah ce ni nake azurta su. Ma min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquhum wa iyyakum. Komai da ka gani da arzikinsa, da arzikinsa. Saboda haka wai maganar a ce wai a lalata, a ce wai ƴaƴan an haife su a lalace suke, wannan a tunaninka ne, kuma ka je din haka za ka yi ta gamuwa da shi. Yan kai wannan tunanin ƙwaya biyun ma da na gaban ka yi su lalace. Akwai ɗan uwa irin waɗanda suna cikin irin wannan layin, wai ba za a haihu ba.
Malam da ya yi tsawon shekaru ba bai haihu ba, amma da ya aure sai aka haifi ɗa na ɗaya, aka haifi na biyu, aka haifi na uku. To dan Allah ya nuna aya, shi ɗan nan na farkon ya taso a cikin lafiya, to biyan mata ne kuma shi kenan. Sai kurin ran nan shi na farkon nan da dukkanin buri na rayuwa an ɗora a kansa, ran nan sai kamu da ciwon ajali, sai kamu da ciwon ajali. Aka dinga kashe kuɗi, yaron nan wallahi sai da ya mutu. To yanzu 'ya'ya sun dawo saura nawa? Ba saura biyu ba. To ita uwar da ta ga wannan ɗaya mutu, ta san cewa kuma ta daina haihuwa, bala'in wannan sai ciwo ya kama ta, ita ma sai ta mutu. Sai 'ya'yan nan guda biyu, ɗaya sai aka yi mata aure. Yan saura shi da wa kuma? Ba saura shi da ya ɗaya ba. Ita ta ga gidan ya ba ta tsoro, sai ta koma gidan yayarta. Gida ya dawo saura mutum nawa? Saura mutum ɗaya. Ɗaya ga shi ma ba zai iya zama a nan haka ba. A ƙarshen ta dai musibar duniya da ta dame shi, shi ma mutuwa yi. Wannan gida sai dawo zero ba kowa. To abinda dama su Yahudawa suke yi kenan. Yasa kullum nake gaya wa ƴan uwa, Allah ya gama bayani, ya ce a siffar Yahudawa, waddu ma'anito. Kullum Yahudawa so suke abinda wahalce ku ya tagayyara ku, abinda suke buƙata ce. Waddu ma'anito, kullum abinda suke so wata hanya za su bi rayuwarku ta fada cikin haula'i. Kowa shaida ne ko? To shi kuma manzo Allah fa azizun alaihi. To shi kuma duk abin da zai ba ku wahala baya so, ya ba ku mafita. Don a hankalinka wa zaka bi? Sai ka ba annabi. To mu ƙarfafa addininmu, mu ƙarfafa zuciyarmu, mu ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu haifi yayaye masu albarka. In ka haifi ɗa, ka sa masa suna mai kyau, zai albarka. Ka roƙan masa Allah, kai kuma ka sa alheri a zuciyarka. Ba wani zancen wai za ka haifi ɗa ya lalace, kar ma kai wannan tunani. Allah ya kiyaye mu. Wannan ɗan uwa namu Allah ya bashi albarka, Allah ya sa albarka cikin auren nan nasa. Yadda duk muka haɗa nan muka taru don taya shi murna, kowa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa kowa da alkhairi. Yadda kowa ya zo Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Garinmu Kano ina cikin barazana, Allah ka kiyaye mu. Wannan abubuwa da ake ta faɗa ba daɗi, a ce kaza, labaran ma da za a biya na ba wani labari mai tausasa zuciya, a ce wai ga security sun ce kaza, sun ce kaza. Wannan kaga da kaji aikin kafirai ne ma. Allah ya kiyaye mu. Yan uwa mu ci gaba da addu'a, ci gaba da addu'a. Kafirai Allah ya gaya mana aikinsu. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayya ta bayyana a bakinsu. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abinda suka ɓoye kuma a zuciyarsu yafi abinda suka bayyana. Inji Allah, duk wannan musibar da suke mana, Allah ya ce wallahi abinda yake zuciyarsu yafi abinda suka bayyana. Wanda haka ɗan uwa mu yadda da Allah, mai ta roƙon Allah, duk kaidin da ake shirya mana, Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su. Allah da ƙarfin ikonka ka halakar da waɗanda suke nema su ta gayyara rayuwa al'umma Kano. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu gama lafiya. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan aure, ya sawo alkhairi a cikin sa, ibada zuri'a ɗayyiba, wanda duk ba su yi aure ba Allah ya ba su ikon su yi aure. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai gabatarwa? To ko addu'a za a yi ko? To alhamdulillah, sai kuma a yi addu'a ko? Eh, muna roƙon Allah sa albarka cikin wannan aure. Mu yi wa annabi salati.